بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mai girma Wazirin Sokoto, masu girma manya-manyan limamai da malamai, da kuma malaminmu Khalifan Malam Umar Hamza ɗan Mai Shiya, wato Malam Nura na Ta'ala Hausare, da sauran 'yan uwa waɗanda suke halarci a wannan gurin, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga farko dai akwai buƙatar mu ƙara natsuwa, domin majalisi na karatu irin wannan majalisi ne na natsuwa, wanda malamai masu natsuwa suke karantar da ɗalibai masu natsuwa karatu wanda yake kawo natsuwa. Don haka akwai buƙatar mutane su saurara. Ina kira ga jikokin Ɗan Fodiyo, sojojin Ɗan Fodiyo na wannan lokacin, na cewa a saurara. Babu shakka irin wannan majalisin na karatu majalisi ne wanda yake mai girma, saboda girman abin da ake karantarwa cikin shi. Majalisi ne wanda manyan malamai suke karantarwa a ciki, sa'annan manya-manyan mutane suke taruwa, kuma al'umma take amfanuwa da shi a ko'ina. Ana yadawa a gidajen rediyo da sauran kafafe na sada zumunci, al'umma tana amfana. To dole ne idan aka kawo irin wannan ranar, duk aikin da muke yi mu aje wannan aikin, mu zo mu halarci wannan gurin domin samun albarkar abin da aka karanta wannan gurin, da kuma sadar da zumunci ga malamai waɗanda suka yi irin wannan gagarumin aikin. Kuma a nan ne muke samun mu ga iyayenmu irin su Wazirin Sokoto, mu gaishe su, sannan kuma mu nuna irin girman da gare su ga al'umma da kuma wannan addinin namu. Babu shakka sai dai mu ƙara gode ma Allah. Sakkwatawa, sai dai mu ƙara gode ma Allah. Sakkwatawa, sai dai mu ƙara gode ma Allah da Allah ya ba mu zaratan malamai waɗanda suke tsaye kowane zamani wajen karantarwa. Kamar yadda na taɓa bayani a nan, zamunan da suka wuce akwai malamai da suka yi karantarwa waɗanda duk duniyar ilimi ta san da su, kuma sun wuce. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya maye muna da waɗanda ba su yada wannan aikin ba. Akwai babban malaminmu kuma ubanmu, Malam Bello Ƙofar Atiku, wanda babu shakka ya yi jihadi, ya karantar, kuma karantarwar shi ta yi amfani, ya dasa ɗalibai ko'ina, wanda a duk inda ka ga ɗaliban shi kuma za ka samu suna da wata natsuwa, wadda ɗaliban da yawan makarantun ne ko a mafarki ba su iya samu wannan natsuwar.
Wanda na daga cikinsu akwai babban malaminmu Malam Nura na Ta'ala Hausari, wanda tun lokacin da Malam Umar Hamza ɗan Mai Shiya yana raye muke ta tashi faɗi tare da shi, ana ta da'awa birni da ƙauye, kowane irin lungu. Yana daga cikin abubuwan da suke burge ni da shi, wanda koyaushe idan na samu gayyata daga gare shi nakan ji daɗi. Kuma ko ina lafiya ko ban da lafiya, aka ce an haɗa wani gangami na malamai, idan na ji an ce da shi ciki nakan ji daɗi, kasancewar shi mutum wanda yake bai da tsoro. Na biyu kuma, duk abin da ka same shi ciki, to ka tabbatar da cewa akwai gaskiya wannan gurin. Za a tsaya a yi wannan aikin ne tsakani da Allah. Domin rasuwar, ko kuma in ce shahadar Malam Umar Hamza ta girgiza mu ƙwarai da gaske. Muna ganin cewa babu shakka an samu baraka, za a samu matsaloli da dama, kuma makiya sun yi wannan target ne na kashe shi Malam Umar Hamza domin su ga cewa sun tarwatsa mu. Don haka muna ganin cewa kamar yana da wahala ba su samu damar tarwatsa mu ɗin ba. To amma abin mamaki, sai tafiyar tutar ta tafiyar ba a bari ta faɗi ba. Babban malaminmu Malam Nura na Ta'ala Hausare ya caɓe wannan tutar, ya riƙe ta gingingim. In ba don ma ana ba da labari ba, ba ka ma iya gano cewa Malam Umar Hamza ɗan Meshiya bai duniya, saboda duk abin da ake wancan lokacin ana yin shi har ma da ƙari. Da'awa ba ta faɗi ba, da'awa ta ci gaba da tafiya. Duk inda ake shiga wannan talikin, wallahi da shi ake shiga. Wani lokaci akan bar har jihar Sokoto a je don in matsalar da ta shafi wannan da'awar, a je har wasu jihohi, wannan bawa Allah ya shiga gaba a je tare da shi. Matsala ma ta kama wajen jami'an tsaro, wannan ya koma kamar kurɓa ruwa, kullum bisa hanya ake. Sa'an nan dukkanin wata munasaba ta taso kuma tsaye yake wajen ya ga cewa ya yi gayyata, an taru, al'umma ta zo dubu kan dubu domin ganin cewa an raya sunan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan an kori baƙin aƙidan nan ta Shi'a, wanda haka al'amari yake tafiya har zuwa yau. Ƙoƙarin da wannan talikin ya yi, wallahi babu wanda ke iya biyan shi face Allah. To amma kuma ba abin ban mamaki ba ne don ya yi irin wannan ƙoƙarin. Barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrahi. Gado ya yi, ya taso gidan da ake irin wannan aikin, ya gani, don haka babu ban mamaki. Amma duk da haka ya cancanci jinjina, kowace irin jinjina, domin da yawa akwai waɗanda ake tafiyar da su can farko, waɗanda yanzu wani sha'anin duniya ya ɗauki hankalinsu, amma har yanzu yana nan gingingin, gina ƙarfe ce wadda ba ta tsagewa, wadda ba ta motsi ko'ina, har yanzu yana nan gingingin riƙe da wannan alƙawalin, yana nan kuma riƙe da wannan aikin jabau-jabau, wanda babu shakka, 'yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya cancanci dukkanin nau'i na girma da mutuntawa gare mu. Wallahi ya yi ƙoƙari. Da ban da iri ne cikin garin Sokoto, da baka san iyakacin mimbarorin da yau sai dai ka rufe kunnuwanka ba, domin waɗancan mutane mutane ne masu baƙar dasisa, mutane ne masu babbaƙun aƙidu na sharri, waɗanda duk abin da kake tunani da wanda ma baka tunani sun iya shi. Ka je ka karanci tarihi ka gani, za ka ga yadda aka yi amfani da su aka kifar da wasu dauloli ma. Sannan ka diba ko a wannan zamanin namu, ka ga su wane ne suka fi kawo ma musulunci matsala in ba su ba. To wallahi da yanzu baka san iyakace inda in ka ambaci sunan Abubakar ko ka ambaci sunan Umar, Sai dai ka ji wasu samari suna la'anta, suna faɗin wasu miyagun kalmomi game da su ba. Amma cikin iyawar Allah sai gashi wannan ɗan talikin ya yi tsaye gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina cikin garin Sokoto da kewayen ƙauyukan Sokoto, ya zare takobi as-sarimul maslul wajen yaƙi da irin wannan mummunar aƙidar. Dare da rana karantarwa ake yi, dare da rana karantarwa ake yi, tare da cewa fa ana samun barazana, ko kuma in ce barazanoni daban-daban waɗanda ake ta yi, sai an halaka ka, sai an maka kaza, sai an maka kaza. Amma duka yadda ke ya yi haƙuri ya riƙe wannan. Wata rana ma ana iya samun internal problem, 'yan matsaloli na cikin gida, amma duk da haka aka yi haƙuri. Sannan wani abu guda wanda faɗin ƙasar nan ma baka samun irin wannan abin sai nan, shine ƙoƙarin ma rufe idanu wanda ake da fahimta ɗaya da shi da wanda ba a da fahimta ɗaya da shi. In dai aka haɗu ciki wannan matsala, a yi tafiya tare, babu wata matsala, babu kuma kawo wani abu wanda ya shafi saɓanin da ake da shi can da wanda wannan ƙwarai ya ba da damar aka samu nasara cikin jihar Sokoto, har aka tsabtace birnin Shehu da kewaye daga datti na masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu jihohi na can suna fama da wannan matsalar. Abin da ke hana su cimma wannan, rashin samun wannan gwarzon malamin shine matsalarsu. Akwai lokacin da ana matsala ta mutumin da ya fito Kano yana ta zage-zagen nan da sauransu, yana ta maganganu, muka ce a jira zai bari. Ya ci gaba bai bari ba, aka yi ta jira, shekara ta ƙare bai bari ba, shekara ta biyu ta hau. Kanawan suka rugo suka zo nan, menene shawara, menene mafita, ya kuka yi Sokoto? Na ce abin da za ku yi, ku je wajen sarkin musulmi, ku je wajen Malam Bello Kufa, ku je wajen manya-manyan malamanmu na jihar Sokoto, ku riƙe su, su ba ku Malam Nura na Ta'ala Hausare aro Kano ko da shekara 2 ne ku gani. Idan kuka samu aron wannan malamin zuwa shekara 2, sai ku lalaba, shin za a zagi manzon Allah ko sahabban shi cikin Kano ko kaka? Na ce amma in ba haka ba yana da wahala ku iya samun nasara. Kuma haka aka yi, yana da wahala a samu nasaran, saboda irin fikirar da Allah ya bashi ta ƙoƙarin tara al'umma daban-daban guri ɗaya, masu fahimta daban-daban, a haɗa fushin da ake da shi, a haɗa saɓanin da ake da shi, a zauna a yi aiki don cimma wata manufa. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Ya za a yi Kanawa su iya wannan? Waɗanda kullum ƙoƙarin ake a karantar da ni daban nake da wane, wane daban yake da wane, wane daban yake da wane. Kullum karantarwa kenan, kullum raba kan al'umma ne ake ta ƙoƙarin yi. Shi ko ɗan wannan taliki yana nan zaune ƙoƙarin haɗa kan al'umma yake yi. Don haka Sakwata sai mu ƙara gode ma Allah. Babu shakka Allah ya yi muna baiwa, ko baiwa mai yawa. Allah ya yi muna taimako, taimako mai yawa. Mun samu waɗannan malaman waɗanda suka yi tsaye wajen ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ba malam lafiya da sauran malamai masu tasowa ire-ire ne, da sauran manyan malamai waɗanda su kuma dare da rana aikin karantarwa ne. Wancan shekarar na yi bayani gidaje zaure-zaure waɗanda a nan Sokoto su ne suka yi tsaye kan ilimi inda aka fito ko? So waɗannan malaman gabaki ɗaya da zuri'ar da suka bari, muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafa su, kuma Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa karantarwa. Sannan Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya ƙara tsare muna su. Ya Allah, ka ƙara tsare muna su. Mun san tabbas ana ƙulla makirce-makircen ganin baya gare su, babu shakka akwai wannan, kullum cikin ƙulla shi ake. Mun san kuma Allah ya yi alƙawalin zai kare addinin shi, don haka muna da tabbacin Allah zai kare muna su malam. Muna roƙon kuma Allah ya kare, ya ƙara kare muna su, Allah ya ƙara kare muna su.
Iyayenmu su Wazirin Sokoto da makamantansu, waɗanda suke tsaye wajen karance-karance irin waɗannan da sauran karance-karance addini a duk inda ake yin su, muna roƙo Allah ya ƙara ba su lafiya, Allah ya ƙara ba su lafiya, Allah ya ƙara ba su lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, ya kuma ƙara ba mu amfanin da ke cikin rayuwarsu, ya kuma ƙara ba mu daman mu tsoci irin ilimin da suke tattare da shi, domin malamai ne masu ilimi waɗanda suka tashi gidan ilimi, suka gado ilimin, ko ba su yadda gadon ba, suka ɗauka, suka yi ilimin, suka ci gaba da karantar da ilimin, sannan rayuwarsu ma tana nuni ga ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.